Auhadi. Ya ce wasu mutane mazaje suna burin mutuwata, suna farin cikin na mutu. Na ce to ko da na mutu, ai wannan hanya ce baki kaɗai ne mai binta ba. Lastu fiha bi auhadi. Almautu babun kullun nasi dakhilu. Mutuwa ƙofa ce, kowa sai ya shige ta. To me ne farin cikin mutuwar wani? Sai ya ce faqul lil ladhi yabqa khilafa alladhi mada tahayya li ukhra mithliha fa ka anqadi. Yace ka ce da mutumin da aka mutu aka bar shi ya saura a duniya, kai ma ka shirya, tana nan tafi, za ta zo kanka. Kai balma ta riga ta zo, tamkar an yi an gama. Malamai suka ce gurare guda biyar ne halarta mutum ya yi farin cikin mutuwar wani. Guri biyar. Guri na farko, idan ya kasance mutum azzalimi ne, yana ƙwace dukiyoyin mutane, haƙoƙin mutane. Wataƙila ɗan kasuwa ne, idan kasuwanci ya haɗa ka da shi sai ka gane kurinka. Wataƙila shugaba ne, idan hulɗa ta haɗa ka da shi dole sai ka gane kuranka. Duk mutumin da yake azzalimi ne, zaluncinsa ya bayyana ƙarara, wannan mutumin idan ya mutu ana farin ciki da mutuwarsa. Mutum na biyu shine fajiri, mai yada alfahasha. Akan TikTok zaka gan shi yana yada batsa. Ɗan zina ne mai zinace-zinace, ɗan luwaɗi ne yana ɗiban maza har da mata, ko ‘yar maɗigo ce da ire-irensu. Duk mutumin da yake alfasha kuma yake yada alfasha cikin mutane, to irin wannan mutumin in ya mutu ana farin ciki da mutuwarsa. Ba domin hucewar ya mutu ba, a'a, domin barnarsa ta daƙile. Mutum na huɗu shine mai yanke zumunci.